Nabila, ina so ki riƙe alƙawarina, kar ki taɓa mantawa da ni a rayuwa, domin ina.
Zoram, ko za ki koma ne?
Duk wanda zai bijira wa maganar iyayensa ba zai ga daidai ba.
Iye! Wanke wanke da na sa kike na shine kika zo kika tagumi?
Sani baƙin munafiki. Wato zuwa kai ka tsare ni kar na fita har sai ya nemo muku aure ko?
Kofa. Dan ki mun wanke wanke. Banzan yara za a kawo tafiya kika yi?
Ƙawata, me ya faru kike min irin wannan kiran gaggawa haka?
Ni da shi ne ma.
Ke da shi? Wa kenan?
Dakta.
Dan saurayi, da Allah ji mana.
Assalamu alaikum.
Ayi wa alaikum salam.
Ina jin ki.
Da Allah unguwar Ja'oji nake tambaya.
Unguwar Ja'oji?
Eh.
To ai kin sauka daga layi gabaki ɗaya, anan lunguna kika shigo.
To.
Kin ga idan kika miƙe can, za ki ga titi.
Eh.
Idan kika ga titi haka, sai ki tambaya ina ne za a kai ki.
Eh. Da Allah.
Idan Zoo Road za ki ce, in kika je Zoo Road, za ki tambaya ki ce ina ne unguwar Ja'oji. Za a nuna miki insha Allah.
Da Allah in ba damuwa ko za ka shigo ka raka ni?
Ok. Dama ni ma ai can nayi.
Eh to ai dai hanya ce. Mun kusa ƙarasawa ko?
Eh, insha Allah mun kusan ƙarasawa. Wallahi gashi can ma sauran kaɗan mu je. Yawwa, yayi nan ma.
Yayi?
Eh, yayi.
To. To na gode sosai.
A babu damuwa Hajiya, wallahi kina ɗan tambaya nan duk inda zaki, inda kin fito titi za a kai ki.
To shi, ɗan dakata. Wannan gashi ka sa kati.
A Hajiya ai haka?
A ba komai, karɓi.
Ba komai, ba wani abu.
To shikenan Hajiya, na gode, Allah ya saka da Na gode.
Amin ya Allah. Amin amin, ni ma godiya nake yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya bar zumunci.
Amin ya Allah.
Na gode sosai. In kika yi haka ai kin zo inda kike tambaya insha Allah.
To shikenan.
Na gode, na gode.
To shikenan, da Allah in ba damuwa ka sami nan ba.
Ok, to shikenan, ba damuwa.
Yawwa, to na gode.
Yawwa, gashi. Wannan ita ce namba wayana.
To wani suna zan sa?
Nasir.
Wow. Sunan ku mai daɗi.
Na gode Hajiya. Na gode.
To na gode.
Yau na gode Hajiya, ai ni ne da godiya sosai.
Na gode, ba komai. Ba komai, na gode.
Ido ya rufe ba ta gani, yaro take so ta gani, komai yake so za ta yi mai, in ka duba ta girme mai. Ta kamu da so haƙiƙa ita ce take mai ƙauna. Rayuwa, rayuwar manyan mata, rayuwa, rayuwar manyan mata, girman kawai. Kin girma.
Faɗa min, don in dai na ji kiran ki ba haka nan bane ba, me yake cikin bakin ki faɗi?
Ai farin ciki ma in gaya miki ba zai misalci ba.
Farin ciki? Ki ce abin alkhairi ne ya same mu.
Wallahi yaro sabon jini jagab.
Dan Allah!
Namiji iya namiji. Ga miki haka mu haɗu kan hanya. Na je layin su ina tambayar gidan da zan je. Ashe shi ma kan layin su ne. Sai na ce to in ba damuwa ko zai shiga motar mu tafi. Ya ce a ba wani abu. Muka shiga ya kai ni. Har to zai fita. Na ce a tsaye. Na buɗe jaka na ɗauko ɗan hasafi dai na ce ka saka ci. A duk wannan na ce ba komai wallahi na ji daɗin ma hakan. Har zai yunƙura ya buɗe murfi na ce tsaya. Na ce sami lamba.
Gaskiya ne.
Ya samu.
Ki ce ƙawata dai tarkonki ya kama tsuntsu.
Yi mana. Ai alhamdulillahi raina fes yanzu.
Ah, lallai. To yanzu ɗan ina ne? Kin san gidansu?
Ban san gidansu ba.
Ko da yake ai kin ce kin karɓi lambar shi.
Ina kira shi. Kira ɗaya ɗaga. Da dare shi da kuma cikin farin ciki.
Yawwa, to yanzu kin san abin da ya kamata? Idan kika kira shi, sai ki ce ya faɗa miki gidansu za ki zo ki yi godiya akan abin alkhairin da ya yi miki. Idan kika je gaisawa da iyayensa, sai su kuma iyayen mu karance su mu ga ta wani hanyar ya kamata mu bi don mu siye su.
Allah ko?
A tun yaushe me ya kuɗi ba zai yi ba hajiya ta, ai na gaya miki.
Kai! Yasa nake son ki wallahi.
Ƙawana ina yi miki murna baki har kunne.
Ai na san zaki yi.
An sami yaro ɗan acakwai.
Ah, ke.
Tarko ya kama tsuntsu. Kai ai. Bari dai in bari sai ranar.
Ko dora.
A'a ba shi dai sai ranar in kika yi kuma sai in ce kin yi rashin kunya ban ni din dai.
To shi kenan.
Hello Abdallah. Ina nan fa ƙofar gidanku. Oke, kusa da ƙofar gidanku. Okay. Okay.
Ya ne?
Kana kusa da gida ma ce.
Wala ina ciki.
Yau mutumi na fa akwai babban labari.
A ba.
Wallahi.
A ba ni sha ina ji.
Yau ina cikin alheri mutumi na.
Kai dan Allah.
Bari ka gani.
Kai wannan fa.
Wallahi wata hajiya na haɗu da ita.
Hajiya.
Wallahi. Kuma ka san menene? Kawai tambaya ta daga ina zuwa ina kawai ta ɗauki wannan ta bani.
Daga tambaya ta ɗauki wannan
Daga tambaya kawai nuna min waje kaza.
Da gaske kake ko da sa wannan kuɗin fa da yawa fa.
Wallahi da zan ma ƙarya ne.
Daga tambaya a ɗauki wannan kuɗin a baka?
Wallahi daga na nuna mata inda za ta bi layi ta tafi. Shikenan ta ɗauki wannan kuɗin ta bani. Gaskiya matan nan tana da kirki sosai.
Kai. Gaskiya ne, to yanzu me za ka yi da su?
Wannan kuɗin da na samu damuwa ta zan magance kawai. Ina tunanin kayan lefe zan fara siya kawai in ajiye domin auren Mubina.
Kuma ma haka shawara ce. Amma ni a ganina me zai hana ka ja jari da su? In ya so nan gaban Allah ba a san me Allah zai ba. In ya so kaga in aka samu abin da aka samu, kaga sai a je a haɗa kayan laifin da su. Ai zai fi ko?
Tabbas. Haka maganar ka take. Auren Mubina yana da muhimmanci a gare ni. Haka zalika sana'a. Gaskiya abokina, ina matuƙar jin daɗin tarayya da kai. Duk lokacin da kaina ya kulle, ina zuwa kake buɗe min shi. Na gode. Allah ya saka da alkhairi abokina.
Ba komai. Wannan shine zamantakewa. Idan ka ga mutum zai abin da ba daidai ba, ka gaya masa. Sannan da taimakekeniyar juna, wannan shine zaman amana, ba wani abu ba ne.
Gaskiya abokina. Wallahi abokina, duk wanda ya rasa ka a matsayin aboki, gaskiya bai zama lallai ya ƙara samun wani irin shi ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu sa kuɗin nan.
Allah ya saka.